بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin yarda ta yi da amincewa ta yi ya kawo rayuwarmu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Gidan Dilo, domin ci gaba da karatun da muke yi na hadithin Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna cikin babin da ke magana game da yaƙini da kuma tawakkali. Mun karanta hadisi na ɗaya cikin babin, a nan lokaci ya mana halinsa. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon hadisi na biyu a cikin wannan babin, wato daidai kan lambar hadisi na 75. Malam yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda kuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa, Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya, gare ka na sallama, gare ka na miƙa wuya. Wa bika amantu, ya Allah da kai na imani, wa alaika tawakkaltu, ya Allah gare ka nake dogaro, wa ilaika anabtu, ya Allah zuwa gare ka ne zan koma, wa bika khasamtu, ya Allah da kai nake husuma. Ma'ana za mu dai zo mu yi bayani, ma'ana da kai nake kai ƙarshen husumata. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, ya Allah ni ina neman tsarinka, bi'izzatika, da girmanka, la ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Menene nake roƙonka, nake neman tsarinka daga gare shi? An tudillani, ya Allah ina neman tsarinka daga kaɓatar da ni, ma'ana daga ‘yan ɓace. Antal hayyul ladhi la yamutu, domin Allah kai ne rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, amma aljannu da mutane gabaki ɗaya suna mutuwa. Muttafaqun alaihi, wannan hadithin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazin Muslim ne. Wa ikhtasarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo hadithin a takaici. A wannan hadisin da muka karanta a gurguje, kada mu manta muna cikin bayani ne game da abin da ake nufi da yaƙini da kuma tawakkali. Babin yana magana ne akan yaƙini da kuma tawakkali. Sabida haka hadisin nan Annabi Abdullahi dan Abbas shi ya ruwaito wancan hadithin na farko, shi yasa kun gaji an ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu ma aidan, an ka ambaci aidan ana nuhin kuma, ma'ana shi ya ruwaito hadisin can na farko, wanga ma hadithin shi ya ruwai, shi ya karɓo shi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin addu'o'in shi na yau da kullun, ya kasance yana addu'a. Addu'ar da yake yi yana cewa ya Allah, gare ka na miƙa wuya, na sallama al'amari na gabaki ɗaya. An gane ko? Wa bika amantu, ya Allah da kai na yi imani, wa alaika tawakkaltu, ya Allah kuma gare ka nake dogaro. Gaba ɗaya ɗungurungun gare ka nake jingina, ya Allah. Wannan hadithin muhallin shahid a nan wa alaika tawakkaltu. Wannan addu'a addu'a ce mai gwaɓi, addu'a ce mai matuƙar tasiri da muhimmanci. Kowa ya ƙoƙari ya iya ta yau da gobe, ka dinga yin ta har ta zama cikin bakinka, har ka saba da ita. Addu'a ce mai matuƙar tasiri da muhimmanci. Kada a yi sake da wasa da ita. An fahimci wannan ko? Na'am. Kaga hadisin yana ƙara karantar da mu cewa ba wanda ake dogaro da shi sai Allah. Sannan kuma babu wanda ake roƙo ake neman tsarinsa ya iya tsare ka kan abin da kake ji ma tsoro sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi wa Annabi Allah ya shiryar da shi. Sannan kuma Allah ya aiko shi a matsayin annabi manzo. Amma tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, yake roƙon, ya Allah ina neman tsarinka daga ka ɓatar da ni. Domin man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya ɓatar da shi. Amma wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda kuma Allah ya ɓatar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Haka aya a cikin Alƙur'ani mai girma a ƙarshe-ƙarshen suratul Araf, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa man yahdi man to ayat to inda yake cewa wa kadhalika, subhanallah, to ayat ta ki tahowa ko in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqasas alqasas la'allahum yatafakkarun sa'a mathalan alqawmi alladhina kadhabu biayatina wa anfusuhum kanu yazlimun. Sai ce man yahdihillahu fahuwa almuhtadi, wanda duk Allah ya shiryar da shi fahuwa almuhtadi, to shine shiryayye. Wa man yudlil fala man yahdihillahu fahuwa almuhtadi. An gane ko? Muhallin shahidin da ya kawo a can gaba kuma ƙarshe ƙarshen surat yake cewa wa man yudlilillahu fala hadiya lahu wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Nake cewa wanda duk Allah ya batar da shi to babu mai iya shiryar da shi. Duka dai ƙarin bayani ne kasancewa Allah shi ke shirye suwa, sannan kuma in ya shirye da kai ba wanda isa ya batar da kai. Ma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allah ina neman tsarin ka daga ka batar da ni, domin Allah kai ne rayayyen da baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, aljannu da mutane duka mutuwa suke yi. Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, Allah ka kare mu daga bacewa. الثالث hadisi na uku, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, kuma shi ma kaga shi ya karɓo wannan hadisin na uku. Qala ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, ma dalla da Allah abin dogaro. Qalaha Ibrahim, Annabi Ibrahim ya haɗu wannan kalma sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, hina ulqiya fin nari, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haka shi ma Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya faɗi wannan kalma hina qalu, lokacin da suka ce innan nasa qad jama'u lakum, lokacin da aka ce masa kai ai mutane sun taran muku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, Fazadahum imanan, wannan maganar sai ta ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ta ƙara musu imani. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, duk taron da an kai muna taron banza ne, domin mu Allah ke gare mu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, kuma ma dalla da Allah abin dogaro. Wannan hadithin rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadithin. Wannan hadithin yana ƙara karantar da mu abubuwa kamar haka. Abun harko, wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce mai matuƙar tasiri, sannan yankan wuƙa ce. Babu wani al'amari da za ka samu kanka ciki na ƙunci ko tsanani ko taron dangin maƙiya, ka kama yin wannan addu'a face Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka mafita. Babu wani ƙunci da za ka shiga ko wani taro an taron maka, ko ta hanyar furucin baki an taron maka da surutu na baki, munanan maganganu, ko kuma an taron maka taron dangi, ko Allah ya jarabce ka da jarabawar kidnappers sun kama ka, ko wasu azzalumai, sai ka kama karanta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da Allah abin dogaro. Wallahi wallahi babu shakka Allah zai baka kariya, kuma Allah zai tsiratar da kai. Kada ka taɓa kwankwanto. Shi yasa malam ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babin na yaqini, babul yaqini wat tawakkul. Kaga ka samu yaqini ga zuciyarka, tabbace haƙiƙa cewa Allah zai kawo maka mafita, sai ka ci gaba da karanta wannan addu'a tare da mai da al'amarinka ga Allah, sai Allah ya kawo maka mafita. An gane? Don haka duk wani kunci da ka shiga, to wannan ta zama cikin bakinka, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Idan ku jam'i ne cikin taro, sai ku kama karanta ta da su zo a wannan lafazin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da Allah abin dogaro. A nan kaga ɗabi'ar Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo ɗaya. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki a wurare da dama, a wani wurin ma sai ke cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Allah ya ce thumma auhayna ilayka, sannan sai muka yi wahayi gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ittabi' millata Ibrahim hanifan, cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim, miƙaƙƙen addini ne wanda babu karkata a cikinsa. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani wurin yake cewa wa wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan, Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin maji daɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya faɗa yake cewa Allah ya riki abokinku, yake ce masa bai Allah ya riƙi abokinku, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalil, a matsayin maji daɗin Allah. Kaga da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su kaɗai ne khalilai na Allah Maɗaukakin sarki. An gane ko? Na'am. Don haka shi Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim sun wuce ka ce musu masoya Allah, sai dai ka ce musu maji daɗin Allah. Domin mi? Domin wannan kalmar ta fi ta so ƙarfi da matsayi da martaba. Khalil ta fi Habib. An gane ko? Na'am. To kaga suna da kusan wasu ɗabi'u iri daban, iri guda, sannan kuma gashi yana cikin tsatson Annabi Ibrahim, jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam, shiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka a wani hadisin ma da Annabi yake ba da kamannun Annabi Ibrahim, sai ke cewa kamannun Annabi Ibrahim sun yi kama da kamannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin tsira halitta. Da za ka san yadda Annabi Ibrahim yake, to haka nan za ka ga yanayin ƙira halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take. Da za ka ƙira Annabi Muhammad, to da za ka fahimci irin yanayin yadda ƙira Annabi Ibrahim alaihi salam take. Sabida haka dai wato kaga nan sun samu ɗabi'a iri guda. An ji wannan da kyau ko? To ku tsaya ku ji Annabi Ibrahim wa da ya samu kanshi cikin wannan yanayi, yana kiran mutane ga a zo a bi addini, a zo a bar shirka, a bar bautar gumaka, a bar mi, a bar mi.
Amma tare da haka mutanen suna sun kyamaci abin, wai suna kyamatar wannan da'awar da yake. Da ƙarshe shi kuma bakin ciki da damuwa kan wannan abun da suke na bautar gumaka yasa wata rana bayan sun ja shi zuwa su je wurin taron idin su, fatawallau anhu mudbirina, sai ya dawo da gare su cika shi dai bai la qala inni saqim. Yace musu ana cikin tafiya tare da shi za a je, ce kai ni ban da lafiya. Bayan ya dawo kawai sai ya samu gumakan nasu ga baki ɗaya sassare su. Bayan ya sare su, ko da sun gada sun ka tare daga gumaka na an sare an bar babba ɗaya rataye da abin sara ga jikin shi. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Sai suka ce kai wane ne haka ga allolinmu? Ka amma dai kowane na ba ƙaramin azzalumi na ba, azzalumi ne. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai wasu suka ce kai mun ji wani matashi ko yana ta kushe allolin ga, yana ta abin gansu, yana ta nuna ba abin abauta ma ba ne ba. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Sai suka ce to shikenan a zo a kira, a zo da shi a taro mutane, a zo da shi gaban taron mutane a tambaye shi, wato domin mutane su ga irin tambayar za a mai da irin hukuncin da za a yi mai akan abin da ya aikata. Sami'na fatan yadhkuruhum fa'atu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. A'a, qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Sai suka ce a Ibrahim, shin kai kai haka ga allolinmu? Ibrahim, kai ka aikata haka ga allolinmu? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Annabi Ibrahim ya ce a'a, babban nan nasa shi ya aikata haka. Wasu malamai suka ce ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba sai wurare guda uku a rayuwarsa. To wannan yana daga cikin wurin, kuma wannan ƙarya ce mai ma'ana. Amma dama abun da a fassara ƙarya shine ka faɗi abu ta yadda ga yadda mutane na kallon shi kaza, alhali kai ba shi kake nufi ba. An gane ko? Yace fa'alahu kabirun hadha. Wasu suka ce abin da yake nufi da fa'alahu kabirun hadha, ai babban yatsan shi, babban yatsan sa da a cikin haruttan shi, shi ajjagora wurin aiki. Yanzu da za a ce baka da babban yatsa, zaka iya riƙa gatari ko adda ka yi sara da ita da 'yan yatsun nan guda huɗu? Ba za ka iya, dole sai tare da taimakon babban yatsa ko? To shine sai ya ce ai babban yatsan, yana nuhin wai babban yatsan shi ajjagora wurin aikin. Amma su a fahimtar su za su fahimci yana nuhin wancan gunkin babba shine. An gane ko? Sai karkatar da su daga cikakkiyar abin da yake nufi. An gane? To wannan sai suka sai ce amma ga tambaya nan ƙalubale, fas'aluhum in kanu yantiquna. Amma ai gashi nan, ku tambaye su in suna magana, ku tambaye su in sun kasance suna magana, ku tambaye su za su ba ku labari. Fas'aluhum in kanu yantiqun. An gane ko? To shine sai a kaga yanzu ya jiha musu ƙalubale, sai tunani ya shigo, suna ta tunanin ci a to wai yanzu yaya al'amarin gai kasance, ya za a ce gumaka sun yi kaza sun yi kaza. Fasaluhum in kanu yantiqun. Thumma raja'u ala anfusihim faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka dawo makan sun ce kai anya ku dai mu dai mu mun kasance azzalumai, mu mun kasance muna zalunta kawunan mu da bauta abubuwan da ba su magana. An gane? To shine fa thumma nukisu ala ru'usihim. Kai ka san dan adam sun san gaskiya yanzu za su take. Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan sai suka murje ido, sun ka murƙushe gaskiyar, sun ka ce ai laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka san waɗanga allolin ba magana suka yi ba, ya zaka ce mu tambaye su? To dama Annabi Ibrahim abun da yake so su faɗa da bakin su ya zo. To shine sai ta ata'buduna ma la yamliku lakum darran wala naf'a, yanzu kuna bauta ma abun da bai amfanar da ku da komai, sannan kuma bai iya cutar da ku. Yace uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, tir da ku da abun da kuke bauta muku ma bayan Allah. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun, yanzu ku ba za ku hankalta ba, ba za ku yi hankali ba, ku je kuna bautar abin da bai iya magana, bai iya amfana ma kai ne komi, sannan bai iya cutarwa.
To daga nan sai aka ce wa wannan yaron matashi ya zo da ƙalubale, yanzu ya za a yi da shi? Nan take sai Annabi Ibrahim sun kai shawara, wasu ka ce wani ya zo ya ba su shawara, wasu ka ce a su dai sun kai shawara tsakanin sun ce to abin da za a yi, a ƙone shi cikin wuta a gama da shi. To da bayan sun yi haka sun aji wannan shawarar cewa za a sa Annabi Ibrahim cikin wuta a ƙone shi, to sai wato aka ce to yanzu an ɗora ma kowa alhakin sai ya je yayo karmami waɗanda za a hasa wuta a domin a ƙone Annabi Ibrahim. To ba sai mun tsaya kawo dogon tarihin ba, amma dai aka zo aka tara abin hashin wuta, aka hasa wuta, wutar mai tsananin zafin da ba su ko iya kusantar wannan wutar. Duk da Annabi Ibrahim bayan wutar ta ruru ana son a jefa shi, sai aka ce to ba a iya zuwa da shi can a jefa shi, don haka a samu wani dubara da za a yi a ɗaura shi daga nesa a walƙata shi a jefa shi can cikin wutar. Sun kai haka, ana jefa Annabi Ibrahim, ana tura Annabi Ibrahim kahin ya waɗa cikin wutar sai ga mala'ika ya zo. Ɗaya daga cikin mala'ika mai kula da ruwa ya ce in ka ba da dama zan tallaba gulaben duniya gaba ɗaya in zo in murƙushe wannan wutar sannan a halaka mutanen garin gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya ce a ban son taimakonka, taimakon Ubangiji na nake so. An gane ko? A lokacin Annabi Ibrahim kafin a jefa cikin wutar, Annabi Ibrahim sai Allah madaukin sarki ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo mai sanyi, wa salaman kuma da aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To nan daidai wannan gabar Annabi Ibrahim ana jefa cikin wutar sai ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗin wannan addu'ar tanke yanke tabbace haƙiƙance ya tabbatar da Allah zai kawo mai mafita. Da ya wannan addu'a ya ce na dogara ga Allah kuma madalla da Allah abin dogaro. Yana faɗin wannan addu'ar sai Allah maɗaukin sarki ya ce ke wuta ki zamo mai sanyi kuma da aminci ga Annabi Ibrahim. Malamai masu tafsiri suka ce da Allah ya ce ki zamo mai sanyi, da Allah bai ce mawutan nan wasalaman ba, da sanyin nan na iya cutar da Annabi Ibrahim. Sai ce mato wasalaman, sanyin nan mai daɗi wanda ba zai cutar da shi ba. Wasalaman ala Ibrahim. To shine an muhallin shahid a nan, sai Annabi Ibrahim ya faɗi wannan addu'a tabbace da yaƙinin cewa Allah zai kawo mai mafita. To shi yasa yanzu kaga makasudin kawo wannan hadisin cikin wannan babi, domin kasancewa duk kunci kake ciki, to babu shakka idan kai wannan addu'a tare da yaƙinin cewa Allah zai kawo maka mafita, babu shakka Allah zai kawo maka mafita. Kakka taɓa ɗarɗar ko tunanin cewa wai addu'a ga in yi ko kan ma ka tsaya wannan da kayi Allah zai kawo maka mafita. Na daga cikin abin da yasa kake ganin wata ran addu'o'inka ba su tasiri, kana yin su amma zuciyarka ba ta gasganta abin da kake roƙo. Don haka idan kana gasganta abin da kake roƙon Allah, to Allah zai kawo maka mafita, zai karɓa maka ya biya maka buƙatarka. Allah ya shiryar da mu. So wannan shine yake cewa Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma, shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wannan kalma. Addu'ar da ake idan ana yin ruwan sama ana Allahumma sayyiban nafi'an, a can kana ɗan yi kana ɗan jefa ta ko sai a fa'idanta. Na ɗan tunatar da mu ne. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya, an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Abbas Allah shi yarda da su, qala ya ce kana akhiru qawli Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ƙarshen zancen Annabi Ibrahim tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, hina ulqiya fin nari, lokacin da aka jefa shi cikin wuta, menene ƙarshen zancensa? Shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da Allah abin dogaro. Ka ganin yanzu an kawo ta da wato magana ta ifradi, magana ta mutum guda.
An gane ko? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Idan kai ɗaya ne, idan kuna cikin taro cikin jama'a sai ka kama hasbunallahu, yanzu kana yi makanka addu'a da sauran waɗanda kake tare da su. Amma in kai ɗaya na sai ka ce hasbiyallahu, maimakon na sai ka sa ya, hasbiyallahu, can kuma hasbunallahu. An gane bambancin? Na Allah shirye da mu akan tafarki madaidaici. Arrabi'u, hadisi na huɗu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, yadkhulul jannata aqwamun, wa'ansu mutane za su shiga aljanna, af'idatuhum mithlu af'idati at-tayr, zukatansu kamar zukatan tsuntsaye. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Qila, mala ya ce an ce ma'anahu, abin da ake nufi da wannan hadithin, mutawakkiluna, wato suna sabida tsananin dogaronsu da Allah. Za mu zo mu ji hadithi nan gaba kaɗan wanda annabi har yake cewa da za ku dinga dogaro da Allah irin yadda tsuntsu yake dogaro da Allah, da Allah ya azurta ku. An gane ko? So kaga nan sai an ga ce abinda an ma'anarsa wato sabida tsananin dogaronsu da Allah. Wakila, wasu malamai suka ce kuma qulubuhum raqiqa, wato zuciyarsu ba su riƙe da nauye-nauyen kayan laifi, kamar irin cuta ta hasada, cuta ta keta, cuta ta jiyewa, cuta ta mi, duk ba su da wannan a cikin zukatansu. An gane ko? Allah ka hana mana hasadar kowa daga cikin bayanka. Allah ka wadata mu arziki mai yawa daga wurinka. Alkhamisu, hadisi na biyar, an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir Allah ya ƙara masa yarda, annahu ghaza ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama qibala Najd. Shi Jabir yayi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a yankin Najd. Falamma qafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wurin yaƙin, qafala ma'ahum, sai su kuma sahabbai sai ya dawo tare da sahabban shi daga wurin wannan yaƙin. Fa'adrakatuhumul qa'ila fi wadin kathiril 'idha'i, wato sai qailula, an san qailula ko? Dan baccin nan da mutum ke yi na rana, an gane ko? To sai wannan lokacin wannan ƙailulai ya kama su a daidai cikin wani rafi wanda yake da wato itatuwa, manya-manyan itatuwa masu ƙayoyi. Fanazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a nan, ma'ana ya tsaya da tafiya a wannan wurin. Wa tafarraqa an-nasu yastadhilluna bish-shajar, sauran sahabbai gaba ɗaya sai kowa an ga annabi ya dakatar da tafiya ya tsaya domin a huta ɗan wannan ƙailular, sai suka samu itaciya mai inuwa sosai, sai sun ka bar ma annabi sallallahu alaihi wasallam ita, su kuma sai sun ka koma suna da ɗan itatuwa can gehe waɗanda ba su cika wata inuwa ba, dama dai icce mai ƙaya bai cika yin inuwa ba ko? To sai suka samu ire-iren, suna neman ire-iren waɗannan itatuwan dai su ɗan samu inuwa su ɗan kwanta. Wa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tahta Samura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wato a wannan itace ta Samura. Fa'allaqa biha sayfahu, sai manzo Allah ya rataye takobinsa ga wannan itaciyar. Wa nimna naumatan, sai muka dan kwana kwana kaɗan kaɗan, kwanan da ba wani kwana mai nauyi ba. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'una, can sai muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mu. Wa idza indahu a'rabiyun, ko da muka zo sai muka tarar da wani ba ƙauye tsaye wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna hadha, wannan mutum da kuke gani, ikhtarata alayya sayfi wa ana na'imun, ya zare takobina, tunda dama takobin na rataye, to ya zare takobin nawa, ni kuma ina kwance ina bacci. Fastaiqadh, koda ni farka haka, wa huwa fi yadihi saitan, kawai sai na ga takobi na hannun shi zare, ya zare shi, ba abin da yake jira face ya kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam sara. Qala, sai wannan bakon yake ce ma annabi, man yamna'uka minni, duk duniya waye isa yanzu ya baka kariya gare ni?
Wa ya isa ya kare ka daga gare ni? Qultu, sai ni ce Allah. Manzo Allah ke ba sahabbai labari, ga mutumin tsaye. Sai manzo Allah sai ya ce, sai ni ce Allah. Thalathan, ya faɗin, ya tambaye ni wa zai kare ka daga gare ni, in ce Allah. Ya sake tambaya ta, wa zai kare ka daga gare ni, in ce Allah. Walam yu'aqibhu, annabi sallallahu alaihi wasallam bai azabtar da wannan mutum ba, wajalasa, sai ya zauna. Muttafaqun alaihi. Amma kamar ba ku ji karashin hadisin ba ko? To ga sauran bayanan nan ciki za su biyo ba. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya, qala ya ce, qala Jabir, Jabiru ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi dhatir riqa, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri da ake kira zatir riqa. Fa idza ataina ala shajaratin zalila, sai muka zo ma wata itaciya mai inuwa mai kauri, tarakna hali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka bar wannan inuwar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa. Sabida ko kai yanzu kake tare da wani oganka, ko kake tare da mahaifinka, ko wani wanda kake jin nauyinsa, kuna tafiya an ka samu wurin zama misali, to idan ka ga wurin, ga wurin zama, to kakka ce sai ka jingina jikinka gare shi ku zauna, bar mai wannan wurin, dan koma wani gehe, domin akwai wasu 'yan bukatocin da ke iya kama shi banda bai son kai ka ji su. Misali kamar irin rihi misali ko wani abu. Ai kaga misali idan da yana tare da baba ne, sai ba ya ji baba ya bunka tusa, ai zai ce zai kaga nauyi gare mu dai Hausawa, tunda wasu ƙabilu dai ba su ɗauki wannan ko, amma mu dai gare mu Hausawa kaman sakaci ne kai yi misali na ire-iren waɗannan abubuwa gaban ɗiya ko wasu waɗanda suke jin nauyinka ko. So ala ayyata halin dai, to su sabida girmamawa sai suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan itacewar take mai inuwa mai kauri. An gane? Na'am. Ina muke? Taraknaha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, minal mushrikina, daga cikin mushrikai, mutumin mushriki ne. Wa saifu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bishajarati, a lokacin da ya zo takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rataye ga wannan itaciyar. Fakhtaradahu, sai ya ɗauko wannan takobin ya zare shi. Faƙala, sai ya ce, takhafuni, kana jin tsoro na? Qala la, sai manzo Allah ya ce, a ban jin tsoronka. Manzo Allah gashi kwance, ga mutumin ga tsaye riƙe da takobi, ya ce manzo Allah, kana jin tsoro na? Manzo Allah ya ce, a ban jin tsoronka, sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, famam yamna'uka minni, to wane ne zai kare ka daga gare ni tunda ka ce baka tsoro na? Qala Allah, manzo Allah ya ce Allah zai kare ni. Tare da yaƙini manzo Allah ya tabbatar da Allah zai kare shi. Wa fi riwayatin li Abi Bakr, wa fi riwayati Abi Bakr al-Isma'ili fi sahihihi, haka a cikin wata riwaya ta Abi Bakr a cikin ingantaccen littafin sa, qala, yake cewa, man yamna'uka minni, shi wannan baƙauyen mushrikin yake ce manzo Allah, wa zai baka kariya daga gare ni? Qala Allah, sai manzo Allah ya ce Allah zai bani kariya. Qala, sai ya ce, fasaqata as-sayfu min yadihi, manzo Allah na faɗan haka sai jikin shi ya ɗorawa, takobi ya faɗi hannun shi wancan mushrikin. An gane ko? Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-sayfa, shi ba sai manzo Allah ya ɗauki wannan takobin, shi ma sai ya tashi. Fa qala, sai ya ce, to kai manyan na uka minni, kai kuma wa zai kare ka daga gare ni? An gane ko? Fa qala, to naka ba tauhidi akwai ba. Fa qala, sai ce, kun khaira akhidin, ka zamanto mafi alkhairin wanda an kai mai laifi ya kama mutum kuma sai ya ƙyale shi. An gane ko? Yake ce manzo Allah, ka zan mafi alkhairin wanda ko da an mai laifi ya kama mutum kuma sai ya yahe ma mutum ya tahiya ce. Shine kun khaira akhidin. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, dama shi manzo Allah manhuwa da makasudin abin da Allah ya aiko shi yake son isarwa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, tashhadu an la ilaha illallah, to yanzu kai na ji ka ce in ƙyale ka, amma zaka shaida ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ka shaida ni annabin manzon Allah ne? Qala la, ya ce a'a, ban yi imani ba. Walakin ni uahiduka, sai dai ni ine mai yi maka alƙawali, Allah uqatilaka, cewa wallahi har abada ba zan taɓa yaƙanka ba. Wala akunu ma qaumin yuqatilunaka, sannan ba zan sake yadda in haɗa kai da wasu ba don a zo a kashe ka ko a yaƙe ka ba. Fa khalla sabilahu, sai manzo Allah ce to tafiyarka sallallahu alaihi wasallam. Ku ji fa, ya zara takobi ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya ce Allah zai kare ni, sai Allah ya sa takobin ya kwaɗa hannun shi. Manzon Allah ya riƙa ya ce kai kuma wa zai kare ni daga gare ka? Da ƙarshe dai kun jiwa manzon Allah ya ce mai to tafiyarka an yahi maka. Fa'ata ashabahu faqala, yana zuwa sai ya je wurin mutanensa shi wannan bakauye. Faqala sai ya ce ji'tukum min indi khairin nas, kai ku saurara ku ji, wallahi yau kan magana ba wasa, na zo muku daga wurin mafi alkhairin mutane, ban taɓa ganin mutum mai alkhairi kamata ba duk duniya, shi an mafi alkhairin mutane, kuma bai musulunta ba. Sannan kuma su waɗanda ke ba labari mutanen shi na waɗanda ba musulmai ba, amma kuma yake ce musu ya zo musu daga wurin mafi alkhairin mutane. Kun ji ko? Kun ga wato yahuwa tana iya haifar da samar da wata nasara a cikin al'amurra. Manzon Allah ya yafe masa, ya tafiya ce, amma gashi ya je yana ƙoƙarin nuna irin muhimmanci da irin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da da'awarka ta baki ba ta isar da shi, ɗabi'unka ne za su isar da wannan abu. In ka shekara kana faɗin gaskiya, amma ka in za ka abu baka yin gaskiya, wannan da'awar taka ba za ta je ko ina ba. Amma ko da baka faɗin gaskiya, duk wanda kana ba, ko da baka faɗin cewa mutane su zo su dinga yin gaskiya, amma duk wanda ya ƙulla mu'amala da kai zai je gaskiya ce ke hitowa gare ka, to shi ma kamar kana koya mai ya dinga yin wannan gaskiyan ne. Akwai abubuwan da aikin ka zai sa mutane su fahimce su dinga yi, ba wai kiran su da za ka yi zuwa gare su ba. Akwai waɗanda kuma kiran zai yi a tasiri, sannan muhim ɗabi'antuwa da abin da kake kiran su zuwa gare shi ma zai yi tasiri. An gane ko? Na me yake cewa? To malam zai fassara mana kalmomin hadisin. Yace qauluhu, faɗarsa da yake cewa qafala, can da ya ce qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan da ya ce qafala yana nufin ay raja'a, sun ka dawo. Wal idahu, abinda ake kira al ida, ash-shajaratu alladhi lahu shawkun, icce wanda yake mai kaya, shi ake kira al ida. Was-samura, abinda ake kira Samura, bi fathi sin, ana karantawa da wato wa sinun fatha, wa dammil mim, awa mimun damma, a ce Samura. Ash-shajaratu min at-talhi wa hiya al-'idhamu min ash-shajar al-'idha, wato shine icce wanda yake mai kauri, iccen da yake mai kauri na ƙayoyi wanda yake mai kauri, to shi ake kira a as-samura. Nan da yake cewa waqtarada as-sayfu ay sallahu wa huwa fi yadihi, yace waqtarada as-sayfu, wato ya zare takobin ya riƙe shi yana ga hannu ne. An gane ko? Na'am. To ina muke? Sultan ay maslulan, yana zararre. Wa huwa bi fathi sad, ana karanta shi da wasadin fatha, wa dammiha, kuma ana karantawa da mata damma, ko dai a ce sultan ko a ce sultan. An gane? Na'am. Ya muke da lokaci? Eh? Takwas. Ayi sallah? To bar mu sa hadisin nan guda sai mu wannan. As-sadisu, hadisi na shidda, an Umar radiyallahu anhu, an karbo daga Umar Allah ya kara masa yarda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, tabbas haƙiƙa da dai a ce kuna dogaro da Allah haƙiƙanin dogaro da shi, la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu tsaira, kamar yadda Allah yake azurta tsuntsu. Bar mu ji yaya Allah yake azurta tsuntsu. Taghdu khimasan, tsuntsu zai waye gari ɗamfare da ciki yana jin yunwa. Wata ruhu bitanan, amma ko da marece kai sai ya dawo ya baƙe ciki ne, ya ci ya ƙoshi, amma in yana jarirai ya ɗanyo guzurin shi ya kama sa musu gabaki.
Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithun hasan, ya ce wannan hadisi hadisi ne hasan. Ma'anahu, malam yake cewa ma'anarsa, tadhhabu awwalan nahari khimasan, tsuntsu zai fito da safe farkon yini zai fita yana jin yunwa, ay damiral butun, yana mai ɗamfare da ciki saboda yunwa, min alju'i, saboda yunwa. Wa tarju akhiran nahari bitanan, amma sai tsuntsu ya dawo ƙarshen yini yana ƙoshe, ay mumtali'atal butun, cikin shi na ciki, ya ciko cikin shi. A saurari wannan hadisin da kyau. Daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu cewa a duk yadda kake son Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka, to babu shakka dole naka dogara da Allah. Duk wani ƙwazonka ko wani himmaka ba shi ke azurta ba, shi ka sa ka zan mai arziki ba. Wa me ke sa ka zan mai arziki? Allah. Amma kuma babu shakka ba makawa dole kai riko da sababi. Ba ka cewa so nake in zan mawadaci, amma kai kwancinka cikin gida baka zuwa kai riko da sababi, ma'ana baka bin hanyar nema. Za ka bi hanyar nema, amma in ka bi hanyar neman kasancewa ba hanyar nan za ta azurta ka ba. Wa zai azurta ka? Allah zai azurta ka. Domin da a ce mutum ke azurta kai ne, ko da an ka haihe ka, wala wani ya daɗe yana biɗa kuɗi, amma har ka zo ga kanan tsugunninka, ka zo ka yi arzikin da in ya ganka sai ya gurhwana wurin gaishe ka. Ashe da a ce daɗewa ana nema ke ba mutum, da shi bai rihi ka samu ba, da ya hi ka samu. An ji wannan da ke ko? Sannan kuma wani in dai da ƙarhi, in a ce ƙarhi ke nema, to kai gaba ɗaya baka ko kawo kanka cikin waɗanda za su samu. Amma gan shi gashi da ƙarhi ne, amma sai ya zo wurinka ya roƙe ka wani abu. Kaga ashe ba ƙarhin mutum ke ba shi ba, me ke sa a samu? Allah. To abin da ake so gare ka, wato da mutane za su kwantar da hankalinsu, duk yanayin da ka ganka ciki, kakka damu, kakka tayar da hankali, in dai kana iya hita ka nemo, in dai za ka iya hita ka bi hanyar nema, to kakka tayar da hankalinka don ka ga baka da shi yanzu. Sannan ku diba, mafi yawan hanyoyin arziki suna rataye da tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Bari in ba ku misalai ɗaya bayan ɗaya. Kamar misalin ɗan kasuwa da ya je sawo abu, ya zo ya kasa bakin shagon shi. Shin ya san ko nawa zai yi a wannan rana? Kasawar da ya menene ya riko da shi? Sababi. Sai ya zo ya zauna ya zuba masarautar Ubangiji ido. Wanga ya zo ya sayi kaɗan ya ci riba cikin na wancan, ya zo ya sai kaɗan, shi ma wani ya zo ya sai ya ci riba. Ko za a hamowa ya tashi yau yinin yau, ƙila ya sai da sana'a tai, sannan kuma ribar da ya samu ta ishe shi ya biya lalurorin gida ne, hankali ne kwance. Ku duba, mafi yawan masu arziki 'yan kasuwa ne. To su shi ɗan kasuwa iyaka waye ta ya so abu ne ya kasa, sai ya dogara da Allah, sai Allah shi maimi ya azurta shi. An ji wannan da kyau ko? Hanya ta biyu, hanyar noma. Manomi iyaka ya je ya gyara ƙasa, ya buɗe ta, ya zuba me ake kiran shi, ƙwaya cikin ƙasa ko? Daga nan sai ya miƙa masarauta Allah ido, shi yayi nashi, sai ya bar ma Allah nashi. An gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya sa tsiron ya fito ya kai matakin da ya kamata, kuma sai ya girbo abi ne ya kawo gida, ya ɗiba ya sai suwa, kuma ya ci gida ne. Sai a waye gari a ce ai wani ta hanyar noma ya zama mai arziki. Kun ji wannan misalin ko? To haka za ka samu abubuwa da dama. Shi yasa za ka ga duk abun da baka da limitation na mi abun da za ka samu, to za ga wannan hanyar ta fi kawo maka arziki. Sabida mi? Sabida cikinta yanzu kawai dai ka hito gaba gaɗi, kai dai ka dogara da Allah, kana Allah ba ni sa'a. Amma ma'aikacin gwamnati, Alhaji, dama shi an ƙididdige mai ga abin da ya samu ƙarshen wata. Bawan Allah, wata ya ƙare, gaba ɗaya ya ta'allaka tunani ne da hayyaci ne ya mai suwa wannan gehe, in ba ɗaiɗaiku cikin masu hankali da wayo ba. Ya ta'allaka nan ɗaya ne a hanya ta samu. Sai haga idan an ce omo ta ƙare, sai ya ce to a ta ɗaure kayan haka nan don wata bai ƙare ba. Omon da ma za a mai wanke-wanke gida ne.
Haka akwai matsala. To ina a daidai wannan gaba nake ba kaina da sauran ire-ire na ma'aikatan gwamnati shawarwari akan cewa kada ka kwanta da albashi, yi ƙoƙari biɗi sana'a komi ƙanƙantarta ka haɗa da ita, sai ta taimaka ma wurin iya ɗaukar gidanka. Wani ma'aikacin gwamnati gidan shi ma ba zai iya ɗauka ba. Ba ina suka ga ma'aikatan gwamnati, don ni ma ma'aikacin gwamnati nake, ko ba haka ba? Na kai kusan mataki na 9 cikin aikin gwamnati. Eh? To ala ayyata halin, abin da nake so in nuna mana dai a nan shine hanyoyin arziki Allah ke baka, kawai kai abin da an naka yi riko da sababi. Sannan ku ji fa, ku ƙara gane girman Allah Maɗaukakin sarki. Ku diba tsuntsu zai bar gida nai ya tashi ya tafi wata uwa duniya. Akwai tsuntsun da an kai ƙiyasin yana iya kwashe awa 24 yana gudu bai tsaya ba. Amma tare da haka duk sanda ya buƙaci dawowa gida, hanya ba za ta ɓace mai ba, zai dawo kuma ya dawo gidan nan nashi. Kaga wannan ya isa ya ƙara nuna maka girman Allah Maɗaukakin sarki. To ala ayyata halin ƴan uwa, abin nake dai ƙara kira zuwa gare mu shine mu dogara da Allah, mu samu yaƙini da tabbaci cewa Allah zai kawo mana mafita, sannan kuma mu tashi tsaye wurin bin hanyoyin nema, mu yi riƙo da sababi. An gane ko? Na'am, abin da muka karanta ya zama na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Inda mun ka kuskure saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin bincike, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe muna. Wannan karatun kuma sai wani sati idan Allah ya kai rayuwarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.